To gaskiya ni na kasance mutum ne mai tsokana sosai. Kowa ya sani in dai a gidan rediyo Al'ansar ne, bana barin kowa, ba wanda na bari daga kan manaja har mai gadi. To masu sauraro da kallon mu, barkanku da warhaka. Sunana Nazib Bakura, wanda ni ne shugaban horas da masu sanin makamar aiki kuma mataimakin shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Al'ansar. Ina gabatar da shirin siyasar Najeriya da misalin ƙarfe 8:30 na safiyar ranar Litinin zuwa ranar Alhamis na kowane mako. Kazalika ina gabatar da shirin State of Affairs, al'amuranmu na yau, a ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na kowane ranar Laraba a cikin mako. Kazalika ina gabatar da shirin Hanjin Jimina wanda yake zuwa muku da misalin ƙarfe 8 na daren ranar Litinin da ranar Laraba da kuma ranar Alhamis, wato da kuma ranar Juma'a. Kana a maimaita shi ranar Talata da ranar Alhamis da kuma ranar Asabar na kowane mako. Sai shirin Tumbin Giwa, shi ma muna gabatar da shi. Shiri ne wanda ke ɗan taɓo al'amuran da yake faruwa a sassa daban-daban na duniya, kuma akwai ɗan nishaɗi kaɗan a cikinsa. Kazalika akwai shirye-shirye wanda ake ɗaukar nauyi kamar irin su Fitilar Al'umma da Matasa. Akwai shirin wato Strive Juvenile wanda ingausa ne ko in ce haɗaka da ake gabatarwa da ni da abokiyar aiki Amina Muhammad Ali. Banda wannan akwai ɗan shirye-shirye dai da dama wanda kusan za a iya cewa sukan zo su wuce, sukan zo su wuce, wanda ake ɗaukar nauyi. Da kuma wato in muka koma ɓangaren labarai, shi ma muna labaran Hausa da Turanci a wani lokaci. Waɗannan su ne abubuwan da muke gudanarwa a gidan rediyo da talabijin na Al'ansar domin dai mu tabbatar kun nishaɗantu sosai da kuma ilmantuwa. To gaskiya ni na kasance mutum ne mai tsokana sosai. Kowa ya sani in dai a gidan rediyo Al'ansar ne, bana barin kowa, ba wanda na bari daga kan manaja har mai gadi. Ina tsokana sosai. Shi ne yake ƙara ban nishaɗi. In ga na tsokani mutum, na zolaye shi, an ɗan yi dariya, an ɗan sa, an ɗan yi raha, an yi komai. Kuma musamman abokina wanda Allah ya jarrabe shi da kwaɗayi sosai, ba zan faɗi sunansa ba. Ina zolayansa sosai gaskiya. Wannan dai ya sa aikinmu muna yin shi cikin raha, cikin sauƙi ba tare da mun samu wani matsala ba. Alhamdulillah. Kuma abin da wasu ba su sani ba, musamman shirin Hanjin Jimina yana da wahala wurin gudanar da shi. Wataran har ma za ku ga an ɗan zarta lokaci. Wato shirin akwai matuƙar wahala ka haɗa wannan muryan, ka haɗa, ka saita wannan muryan magana, ka ɗora ta yanda ya dace. Kuma mutane ne wanda suna nan da yawa. Wancan, wancan, wancan ya kawo, wannan ya kawo, ka rubuta, ka ƙara rubuta, ka zo ka jera muryan, ka saita. Ba ƙaramin aiki ba ne ba. So kuna jin muryar raɗau ne kamar yadda masu tace shi suke tace shi, amma a nan wurin aiki ne sosai. Saboda haka muna godiya da kuke wato kasancewa da mu, kuke ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuke ba mu yadda kuke ji idan kun ji waɗannan muryoyi da suke wato kuke ji a yau da gobe, wanda muna wato dogewa akan wannan yunƙuri na tabbatar da cewa kun nishaɗantu, kun ilmantu, sannan kuma kun gamsu da irin shirye-shiryen da muke yi.